الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تدعوهم إلى الهدى لا يتبعوكم سواء عليكم أدعوتموهم أم أنتم صامتون. إن الذين تدعون من دون الله عباد أمثالكم فادعوهم فليستجيبوا لكم إن كنتم صادقين. ألهم أرجل يمشون بها أم لهم أيدي يبطشون بها أم لهم أعين يبصرون بها أم لهم آذان يسمعون بها قل ادعوا شركاءكم ثم كيدون فلا تنظرون.
طيب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. أعاذني الله منها وإياكم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara yabo da jinjina ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ja tsawon rayuwarmu muka kawo daidai wannan lokaci. Yau muna 16 ga Ramadan. Ya Allah, ka sa Ramadan ɗin da muka yi da ibadodin da muka yi karɓaɓɓu ne a wurinka ya Allah. Saura da suka rage, Allah ka sa karɓaɓɓu ne a wurinmu ya Allah. Allah ka ƙaddare da mu za a kammala wannan Ramadan ya Allah. Allah in ko ka ƙaddaro ba da mu za a yi ba, Allah ka yi mana gafara. Insha Allah, kamar yadda jiya mun ƙara suratu Kahf, yau kuma za mu haɗa farkon suratu Maryam. Suratu Maryam ita ma tana da kamar alaƙa da takwararta da ta ƙare. Ita ma akwai ƙissoshi cikinta gwargwado, amma dai akwai abin da take karantar da mu. Tana karantar da mu Allah yana da iko akan komai, babu abin da Allah bai iya yi. Don haka wannan sura za ta nuna muna duk abin da mutum ka zaton bai iya yiwuwa ga Allah to ba gaskiya ba ne. Komi na iya yiwuwa ga Allah, sai dai in Allah bai buƙata ya yi haka ɗin ba. Saboda ciki zai kawo mana ababe guda biyu: matsalar shi dai Zakariya da matsalar Isa alaihi salam, ko in ce matsalar Nana Maryam alaihi salam. Wayannan ababe ne wayanda suka nuna cewa Allah yana da iko akan komai, kuma babu abin da Allah ba zai iya yi ba. Wannan sura, suratu Maryam, makiya ce, an saukar da ita a Makka. Mun ce duk surar da aka ce makiya ce, Duk surar da aka saukar kamin annabi ya yi hijira, ya yi hijira ya koma Madina, ko da ko a Madina aka saukar da ita, in bai yi hijira ba, to ana ce ma wannan sura makiya. In kuma madaniya ce, ko da cikin Makka aka saukar mai, in ya riga ya yi hijira ne ya koma Madina, to wannan sura ana cewa madaniya ce. To wannan sura makiya ce, kuma tana cikin surori na farko-farko da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauko. Dan tun in ban manta ba, hijira da aka yi ta warko Habasha, to wannan warko-warkon sura yana cikin abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka karanta ma sarkin Habasha. Wannan ya nuna mana kenan lalle makiyata babu shakka tana da ayoyi 98, ayoyi 98 take ɗauke da su. Kuma insha Allah za mu shiga mu ji yadda abun ke tafiya gwargwado. Alarama mutai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
كاف ها يا عين صاد.
Tayyib. Kaf ha ya ain sad. Wayannan harufan guda huɗu ko biyan ne ko? Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Allah shi ɗaya ya san, shi ɗaya ya san abin da yake nufi da su. Za ka samu suna ƙoƙarin kutsawa su ce kafin ɗin na ana nuhin kaza, ha'un ɗin na ana nuhin kaza da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai fassara wa'annan ba. Kuma abun da ya fi zama lafiya ga kowa ya ba su yadda Allah ya ba su, suna cikin mutashabe wa'anda Allah ya kawo su don ya gwada muku isa tashi. Ba ku san me ake nuhi da su ba, amma shi Allah ya sani. Kuma ku yi imani da su a matsayin ƙur'ani ne, dole ƙur'ani ne, ku yi imani da shi, ƙur'ani ne, amma ba ku san ma'anar shi ba, ku bar shi haka. Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Shi dai ya san ma'ana abin da yake nufi da wa'annan, kuma dole mu yi imani da su cewa alƙur'ani ne. Dan wannan da ya karanta yanzu aya ce ya karanta, aya ce ɗaya cikin wannan surar, kuma sun taho da yawa wurin fawatihi suwar, irin wa'annan sun taho da ɗan dama dama. Alarama ba mu ko biyu ko uku sai mu lallaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Wannan alif lam mim, Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Karota.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد.
Su ma wa'annan Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Karota.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم.
Ya isa. Hamim shi ma Allahu a'lam bi muradihi bi zalik. Suna nan warko warkon surori da yawa Allah ya zo da irin wannan, kuma dan ya jarrabe ku ku ba ya nuna muku isa da ƙwarewarsa da irin yadda zai tsara abu wanda ba wani wanda zai iya irin wannan tsarin. Kuma dole wannan yana cikin irin mutashabi wanda sai dai ku mai da ilimin ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fatar an gane. Don haka ilimin wa'annan harufan na fawatihi suwar ana mai da ilimin su wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lamu bi muradihi bi zalik. Ala ramma koma can suratu Maryam ɗinka. Mi ka ci gaba.
ذكر رحمة ربك عبده زكريا.
Allah ya ce zikiru rahmatu rabbika, ambaton rahama ubangijinka, abdahu Zakariya, bawansa annabi Zakariya alaihi salam. Kenan za a ambaci wata rahama da Allah subhanahu wa ta'ala yawwa bawansa annabinsa Zakariya alaihi salam, wadda da ni da ku za mu saurara mu ji.
Lalle wannan ni'imar baiwa ta kai baiwa ga yadda Allah subhanahu wa ta'ala yawa bawansa, kuma ya nuna muna duk lokacin da bawa ya tsalkake niyya ta yi, ya bi Allah, ya roƙi Allah, Allah na kuranye masa damuwarsa, kuma Allah yana biya masa buƙatarsa. Zikiru rahmatu rabbika abdahu Zakariya. Mika waruwa ala ramma.
إذ نادى ربه نداء خفيا.
Idh nada rabbahu, yayin da shi Zakariya ya kiri Ubangiji ne, ya roƙi Ubangiji ne, nida'an kuma roƙo kira khafiyan ɓoye, sanda kowa ya shige gida, dare ya yi, kowa ya kama gado, bacci masu bacci bacci ɗaya suka yi, wayanda Allah ya taimaka suna ƙiyamun laili sun taya suna ta yi, masu karatu alƙur'ani suna ta yi. Irin wannan lokacin Annabi Zakariya alaihi salam ya baro gida ya dawo masallaci, ya kama salloli yana roƙon Ubangiji ne saboda wani abu da ya gani. Dalilin da yasa Annabi Zakariya ya yi irin wannan addu'a da za mu faɗa, matsalar na na Maryam alaihi salam, ganin yadda Allah ya mata gata, abincin da ko da ya kai mata abinci ya iske an kai mata abinci, in ya je iskota yana iya lokacin da babu mangoro sai ya samu mangoro wurinta, duk abin da babu a wannan lokacin sai ya isko shi akwai wurin. Idan ya tambaye ta wa yake kawo mata, sai ta ce Allah ke kawo mini, haka nika ganin an kawo shi Allah naka kawo mini. Sai ga cewa ashe ni duk da nike hakan ga tsofai tsofai da ni na tsufa shekara ta 120. Ai ko an tsufa ko? Shekara 100 da nawa? Mata ta shekara ta 98. 90 da nawa? In yanzu na ko tashi ba ta iya yi. Haka ne ko ba haka ba? Saboda magunguna da kuka sa magi magi da aka sa ya kashe jiki, ba a iya ko tashi. Allah wadda duk ta shekara yanzu 98 kan yana ba ta iya wani abu, sai dai a lallaba a jira lokaci. Allah ka gafarta muna. Ya ga cewa to tunda har Allah na iya wa na Maryam haka, ya kawo mata abinci kuma ya kawo mata irin wanda babu lokacin da babu shi ya kawo mata, to babu abin da Allah bai iyawa. Dan haka shi ma bari ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Shi na malan ka koma can suratu Ali Imrana, hunalika da Zakariya rabbahu.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Hunalika, to da ganin haka wancaninka sai Annabi Zakariya alaihi salam da a Zakariya rabbahu, sai Annabi Zakariya ya roƙi Ubangiji ne, ya ce rabbi habli min ladunka zuriyatan tayyiba. Ya ce ya Allah, ya Allah ka hore min, habli ka hore min, ka yi min baiwa, ka yi min kyauta, min ladunka daga wurinka ya Allah, ba wurin kowa ba, zurriyatan tayyiba, ka bani zuriya, ‘ya'ya, zuriya tayyiba, tsalkakakkiya, tsalkakakkiya mai bin umarninka, wayanda za su riƙe wannan da'awar da muke yi ya Allah. Ka huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Ina bayan Allah wayanda Allah bai kawo musu haihuwa da wuri ba? Ina bayan Allah masu sauran bukatoci da matsaloli? Ga hanyar da ake bi don a walwala matsaloli. Ƙiyamun laila ake tashi tsakiyar dare, tsakiyar dare. Bai yiwuwa kina da buƙata ki ki miƙa ma katiwa kanki gaba ɗaya daga da ke kwanta sai asuba. A haba haba haba, ina ina tashi zaki yi ki ci gaba da raya darerai, kina kuka kina roƙon Allah, Allah ya yi miki matsalar da kike tare da ita. In aihuwa ce babu, Allah ya baki. In ma ɗiyan sun yi miki sun yi kaɗan, ya ƙaro miki. In ma wata matsala ce, Allah ya kuranye miki. In 'ya'yan ne ba su jin magana, ki roƙi Allah ya daidaita miki su.
A irin wa'annan lokutan tsayuwar dare aka yi, ana ƙiyamun laili, ana sallah. Fanadatuhul mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. Sai ga mala'ika tana kiran Zakariya alaihi salam. Fanadatul mala'ika wa huwa qa'imun, yana tsaye, yusalli fil mihrab, yana sallah a cikin masallaci, yana sallah a cikin masallaci. Sai ga saƙo, annallaha yubashshiruka bi Yahya. Sai suka ce Allah ya yi maka bishara, ya ce mu haɗa maka an baka ɗa Yahaya. Shekara ta yi nawa? Nawa na ce muku? Mata ta yi? Tun ba a samu cikin ba ga Allah ya naɗa mai suna, ya ce mun baka ɗa Yahaya. E, ba abu mamaki ba ne don yanzu nan wata ko mijin ba ta da, amma ta ji wani suna ta ce in ta aihu shi za ta sawa. E, ko mijin ba ta riƙa ba mata kwan, amma tana da wani suna ta riƙe, in na aihu sai na samu ɗana irin wannan ko ɗiyata irin wannan. To wannan ba irin shi ba ne. Allah ya ba shi wannan sunan, kuma wannan sunan babu wanda kamin Yahaya, babu wanda aka taɓa samu suna Yahaya sai shi. Shine na farkon da aka fara samu suna Yahaya. Musaddiqan bi kalimatin min Allah, kuma zai gazgata kalmar Allah subhanahu wataala. Wace kalmar Allah ce? Isa alaihi salam. Zai gazgata abin da Annabi Isa alaihi salam ya zo da shi. Wa sayyidan, kuma zai zan shugaba. Wa hasuran, zai zan katangagge, katangagge wurin saɓon Allah. Wa nabiyan, kuma zai zamo annabi. Min salihin, cikin mutane na gari. Yanzu mun ji cewa Annabi Zakariya alaihi salam da yana da buƙata Allah ya bashi ya, Allah ya bashi ɗa, ba kwana ya ta yi ba, ko kwana ya ta yi? Kama zuwa masallaci yake, yana tsayuwar dare, yana roƙon Allah, Allah ya bashi zuriya tayyiba. Da ni da ke ya muke yi? Mu bi sawunai, Allah zai biya muna bukatocinmu. Ya Allah, ka biya muna bukatocinmu. Allah, duk wadda ba ta da aihuwa, Allah ka ba ta ita ya Allah. Allah, duk wadda ba ta da, Allah ka ba ta ya Allah. Allah, kai ka bai, Allah ka ba suwa ya Allah. Allah, ba wani abu ne, ko menene Allah, in wata matsala ta ka gusar da ita, Allah ka ba suwa ya Allah. Allah dan mu koma can Maryam din mu.
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Qala rabbi, Annabi Zakariya alaihi salam sai ya ce, ya Ubangiji, inni wahana al'azmu minni, kasussa na sun yi rauni. Idan mutum ya tsuwa, kasussa ne ya sun mutu, ko ba ganin ko miƙewa ba iya yi, ko da sanda sai an yi dubaru aka tahiya, ko da sanda. Kasussan sun bushe, gaban ruwan da akwai wannan girin din, man girin ɗin nan da aka sa wanda shi ka haɗa kashi da kashi, wanda ka ba da dama a yi haka a yi komi, sun bubushe. Kashin ya bushe, babu ɓargon ƙwarai, ɓargon ba mai kyau ba ne. Sannan wannan ruwan da ka haɗa kashi da kashi mahaɗa su ba da dama a buga yadda aka buƙata, su ma sun bushe. Shi na za a ga tsoho ya zan abun da sai dai a yi ta addu'a. Ya ce to ya Allah, ƙasussa na sun bushe, na sun yi rauni. Inni wa hanal azmu minni, ƙasussa na sun yi rauni. Washe alar ra'asu shaiba, kuma hurhura duk ta cika kaina, hurhura duk ta cika kaina. Amma dai duk da haka, komi tsuhana, duk da hurhura ta cika kaina, ban ɗebe ɗammani, ban yanke ƙauna. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya, ban taɓa zamowa marashi arziki ba wurin roƙonka. Ban taɓa roƙonka ni rasa ba, kuma na san yanzu na roƙe ka ba zan rasa ba. Ban taɓa roƙonka ba ka bani ba ya Allah, ko yanzu na roƙe ka Allah, na san za ka bani. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Kun san da yawa inda muka samu matsaloli wurin addu'o'inmu, Ba mu da yaƙini mai kyau, babu yaƙini, da shakku muka yi, wallahi da shakku muka yi. To an ce ya yi addu'a ana yi, bari in gani, ba ta yi, Allah ba ta yi. To addu'a ga kayi jiya kayi yau, to ba ta yi. Tun warin ƙa'ida ki da yaƙini, ki da yaƙini cewa da ke yi Allah zai karɓa, zai karɓa, ko ya baki yanzu kusa ko nan ko sai can, to Allah zai karɓa. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Ni ya ce gaba?
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i, ya ce na ji tsoron mawaliya. Malamai suka ce mawaliya ‘ya'yan amin shi Zakariya alaihi salam, saboda ba su bi shi ba, ba su yi imani da shi ba, kuma shi bai da ɗa ko guda, kuma waɗanga ‘ya'yan ɗan uwa ne ba su yi imani ba, hanyar banza suke, ba su yadda da Allahn ba. Ya ce to idan ni yanzu ka ɗauke rayuwata, waɗanga ba su bi hanyar ba, shi kenan daɗa da'awa kiran ka zuwa ga abauta mai kai, abauta maka kai ɗai ya tsaya. Don haka ina jin tsoron mawaliya, dangi, ɗiyan ‘yan uwana, ɗiyan amina, su ci gaba da bin hanya wadda ba ta ƙwarai ba, ta rushe da'awar da muka yi na abauta maka kai ɗai. Min wara'i, bayan na wuce. Kuma matsalar da ake ciki yanzu, wa kana timra'ati aqira, ga matata ta tsuwa, ko kuma wa kana timra'ati aqira, matata bakarariya ce. Mun san bakarariya ko? Wadda bata taba haihuwa ba, ita ce bakarariya. Wa kana timra'ati aqira, tun sanda na auri matata tana budurwa har gashi ta kai shekara 98 ba ta taba haihuwa ba, ko bari ba ta taba yi ba. Ya Allah, ana zaton haihu? Ana zaton haihu? Ya ce to na dai faɗa ma Allah, kai adda abinka kuma duk yadda ka so kana yi, ni dai ka ji abin da nake tsoro. Wa kana timra'ati akara fa habli min ladunka, ya ce ni dai har yanzu ya Allah da kokon bara na ga hannu, fa habli, ka yi min baiwa, ka bani, ka yi min kyauta, min ladunka, ta wurinka, waliyan, da majibinci, ai waladan, ya Allah ka bani ɗa, ka bani ɗa. Ɗa nika so ka ban Allah. Duk da matata ta kai shekara 98, ni na kai shekara 120, amma ai kana iya yi ya Allah, Allah ka bani. Fa habli min ladunka yarithuni,
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Yarithuni, zai gade ni. Ta wannan kalmar ana gado annabawa? Annabawa in sun bar kuɗi ana gado? Ba a gado. To ga Zakariya ya ce yarithuni, ɗan da za ka ban dan ya gade ni, ai yarisul ilma wal hikima wan nubuwa lalmal, ya gadi ilimi da hikima da annabtar da ka bani ya Allah. Wa yarithu min ali yaquba, kuma ya gadi su yaquba, ya gade su, ba annabawa ne ba, annabi yaqub da ɗiya ne da sauransu. To ɗan da za ka ban ya gade ni, ya gade su a annabta ba a kuɗi ba. Hadisi ya tabbata a wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa mu taron annabawa duk inda annabi yake ba a gado ne, in ma ya mutu ya bar wani abu za a kai shi baitul mali, ɗiya ba su gado ne, mata ba su gado. Ina fatar ana fahimta. Don haka yana magana Allah ya bashi ɗan da zai gade shi a matsayi ne na annabi, Ya ci gaba da da'awa irin wadda uban yake da irin wadda su Yaquba alaihi salam suke kanta. Yarithuni wa yarithu min ali Yaquba waj'alhu rabbi, ya ce kuma ya Allah ina addu'a. Ke gani kai tun kame a samu da aka addu'a, tun kamin ki fara samun ciki ki ci gaba da addu'a, ya Allah ka bani ciki kuma ka bani ɗa na gari ko ɗiya ta gari. Allah duk wanda ka bani ka bani mai albarka. Waj'alhu rabbi radiya, ya Allah ka sa shi radadde ka yadda da shi. Allah in ka bani ɗan nan kuma ka sa shi yaddadde, hizan yaddadde ne wurinka, ka yadda da shi ya Allah. Kuna jin addu'ar manyan mutane ko? Don haka ki ci gaba, ku ci gaba. Wannan yana karantar da mu cewa kamin a samu ana addu'a Allah ya ba su wa mai albarka. In an samu a ci gaba da addu'a, in ya hito duniya a ci gaba da mai addu'a kuma ba a bari, ba a bari. Sai ki ga Allah ya samu rayuwa albarka, sai ki ga ɗan ya natsu, ki ga ɗiyar ta natsu, ki ga Allah ya sa mata albarka. Ba kullum kina an kai ki can police station ba ke dawo, an taho nan an ce DSS sun taho, an taho nan. Wannan rashin addu'a na da ɗebe albarka da kuke wa 'ya'ya. Waj'alhu rabbi radiya, ya Allah ka sa shi yardadde a wurinka. Mutai malam.
يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
Ya Zakariya, sai Allah ya kira shi ya ce ya kai Zakariya, Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin. Ya ce to shikenan, ka roƙe mu, ka roƙi abu inda adda shi, inda ba a rowa ta yi, mun baka. Inna nubashshiruka bi gulamin, mun yi ma bushara za mu baka yaro. Bi gulamin ismuhu Yahaya, suna ne Yahaya, lam naj'al lahu min qablu samiya, ba a taɓa sama kowa sunan nan ba duniya, shine na farko. Sai malamai suka ce ni a hikimar da Allah subhanahu ta'ala ya samu Yahaya? Sai malamai suka ce saboda da shi ne aka raya mahaifar cikin mahaifiyarsa, don ba ta taɓa haihuwa ba, ko bari ba taɓa yi ba. Sai ga shi dalili ne Allah ya mai da dattijan yagga, an maishe ta, an gyara mata mahaifarta, an sa ciki a cikin mahaifar. An raya mahaifan mahaifiyar shi da ishi Yahaya din. Shi yasa aka ce, malamai suka ce shi yasa Allah ya sa masa suna Yahaya. Inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahaya lam naj'al lahu min qablu, ba mu sama kowa irin wannan sunan ba, shine na farko wanda muka fara samu wannan sunan. Yanzu an karɓi addu'a Annabi Zakariya ko ba karɓa ba? An karɓa ko ba karɓa ba? To bari mu ji shi ko mi zai cewa.
قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا.
Yanzu ba shi ya ce a bashi ɗa ba? Ba shi ya ce a bashi ɗa ba? To amma kuma yanzu ku ji abin da zai ce shi Zakariya alaihi salam. Zai dawo yana tambaya Allah, qala rabbi, ya ce ya ubangiji, anna yakunu li gulamun, to yanzu ya aza yi in samu yaro? A kai kace Allah ya baka, to in kace Allah ya baka ka bari duk yadda za a yi a baka kawai. Yanzu Allah ya ce an baka, kuma yanzu ya dawo yana tambaya Allah, to Allah ana za a yi ni yanzu in samu yaro? Anna yakunu li gulamun wa qad balagani al-kibaru, shekaru na sun yawa ko sun kai 120. Wa murati, matata ta zan bakarariya, ita ba ta ko aihuwa, ba ta aihuwa. Ina zuwa. Kaga yanzu maganar da ya kai, Ya roƙi Allah an bashi, amma kuma shi yana ganin yaya ta a'ana yanzu to za a bashi ma ɗin. Shi dai ya riga ya tsuwa, kamar bai ko iya taka mace, bale a ce ya iya taka mace a samu ɗa ya shiga. Ita kuma ta riga ta tsohe, kuma ga ta bakarariya ce, ba taɓa haihuwa ba. Anna yakunu li gulamun wa kanat imra'ati wa qad balagtu min al-kibari itiya, haka ne? Wa kanat imra'ati akira, matata ta zan bakarariya, sai mi? Wa qad balagtu min al-kibari itiya, ni kuma na riga na kai shekaru na sun yi nisa, na yi shekaru da yawa, kuma na zan itiyan, gabbai na sun bushe, shine itiyan. Larabawan sun ce iti, idan aka samo ɗanyen icce aka bashi ya bushe, to sai su ce mai itiya, daga asali ne utuwu ne. Da haka gabbai na sun bushe, ba su da ƙarfi, ya Allah, sun tsufa. To da yake annabin Allah ne, shi ya yi roƙo aka ce an bashi, ya dawo yana mamakin kuma ta yaya na za a yi a bashi irin wannan. To kar ku yi mamakin irin wannan. Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma irin haka ta ɗan taɓa faruwa da shi, ba wai dan bai yadda da Allah na iya yin abin ba, amma dan yana son ya yi confirming, ya gani da ƙiri-ƙiri a ido ne yadda Allah zai yin abin. Alaramma, in ka koma can ƙila.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا.
Annabi Ibrahim alaihi salam, sarkin tauhidi. In ana batun tauhidi aka kawo ga Annabi Ibrahim, an kawo ƙarshe. Amma yawa Allah irin wannan tambayar. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta. Shi abin da ya ce, ya Allah, gwada min yadda kake raya matacce, son nika ka gwada min kiri-kiri in ga yadda kake raya matacce. Sai Allah ya tambaye Ibrahim, qala awalam tu'min? Shi yanzu kai Annabi Ibrahim baka yi imani da ni ba ina iya raya matacce ne? Baka yadda ba ne? In ji Allah ya ce mai. Qala bala, ya ce a'a wallahi Allah, ba haka ba ne, na yadda, walakin li yatma inna kalbi, dan zuciyata ta natsu, ina son in gani da kaina kiri-kiri dan in ƙara samu natsuwa a zuciyata, amma na riga na yadda, na yadda 100% ya Allah. Sai Allah ce to shikenan, fa khudh arba'atan min at-tayr, ka sami tsuntsaye guda huɗu, fasurhunna ilaika, in ka same su ka yi hige su, in ka yi hige su ka yanke kanunsu, in ka yanke kanunsu ka riƙe kanunsu, sai ka samu kowace ka kai ta wurin duci ka aje. In ka kai ka aje kowace, sai ka riƙe kanta ka kira ta. Sun madu'uhunna kenan, sai ka kira kowace, yana tafiya, kowace sai ta zo ta laƙe wurin kanta, kan nata sai ta laƙe. Ƙila akwai cikinsu akwai kaza, akwai kaza, ga kan kaza ke an riƙe ya riƙe, ga gun, me aka ce ba, gundun bulin can saman duci. Sai ka ce kaza, sai ta tako kata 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 kata, sai ta to ta laƙe makan shi kenan. To irin wannan shi ma haka Allah ya masa dan mi? Dan ya nuna masa cewa ya ga Allah na iya yin, Allah ya yi ya gani, ba dan bai yadda ba. To shi ma Annabi Zakariya alaihi salam ya yi haka ne, ya san Allah tun da ya ce an bashi, an bashi kuma za a bashi, amma yana son ya gane ta wace hanya ta za a bashi ɗan.
Wace hanya ce? Irin hanyar da aka saba, ko ko wata hanya ta ta daban Allah zai kawo mai ɗa? To miya gaba ana ramma.
قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا.
Sai mala'ikan yake ce masa, qala kadhalika qala rabbuka, haka ubangijinka ya ce, huwa alayya hayyin, ni wanga aikin da ubangiji na sa ni in yi maka abu ne mai sauƙi. Ni na ba na sa ka ɗo matarka ta ɗo ciki ka samu ɗa, abu ne mai sauƙi a wurinmu. Huwa alayya hayyin wa qad khalaqatuka, haƙiƙa Allah ya halice ka min qablu, gabanin yanzu, walam taku shay'a, ai kai ba komai ba ne, ba da ɗigon mani aka halice shi ba. An yi duk wanda a wurin ga an yi sanda babu shi, an yi sanda babu shi, kuma za a yi sanda babu shi. An yi lokacin da babu mu, kuma za a yi lokacin da babu mu. Yanzu ba ga mu ba, to za a koma lokacin da duk wanda a wurin ga babu shi. Don haka walam taku shay'a, baka zamo komai ba, sai gashi Allah ya halice ka, ya tayar da kai, yanzu ka zan wani abin ambato, ka zan abin ambato. Ni Allah ce gaba.
قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا.
Qala rabbi ja'al li aya, sai ce ya Allah, to ka sa min alamar da zan ganewa, alamar da zan gane cewa matata ta ɗo ciki, matata ta ɗo ciki. Qala ayatuka, sai Allah ce mai to alamar da zaka gani, da ka ga wannan alama to ka ɗauka ɗaya matarka ta ɗau ciki. Allah tukalliman nasa thalatha layalin, ya ce ba za ka iya wa mutane magana ba kwana 3 jere. Mutane kan magana da irin wagga ta a zauna a hira ba za ka iya ba, amma yana iya tasbihi, yana iya tahmidi, yana iya takabiri, duk komai na iya yi, amma dai bai iya magana da mutane sai dai ishara, sai dai ishara. In yana so a bashi wani abu sai dai yi haka, in yana so ya kira sai dai yi haka, in yana so ya miƙa sai dai yi haka. Bai iya yin magana, amma yana iya subhanallah, yana iya walhamdulillah, yana iya la ilaha illallah, yana iya duk abun da tasbihi da zikiri yana iya yi, amma magana ba zai iya yi da mutane ba. To wannan ita alama mata ta ta ɗau ciki. Qala rabbi ja'al li aya, qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin. To mu gaba.
فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا، فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا.
Fakharaja ala qaumihi min al-mihrab. To da haka ta faru, ya ga bai iya magana, sai ya fita daga cikin masallaci, ya bar jama'a ta cikin masallaci. Fa'auha ilaihim, sai musu ishara, ya yi musu ima'i na cewa an sabbihu bukuratan wa ashiya, su ci gaba da yin ibada sahe da yamma. Ya yi gaba. Kaga babu daɗi in ba kowa ya gane wani sai ya ga cewa to wani bai magana yanzu mika haruwa ne. Wani in yayi ma uzuri, wani bai ma mi, wani in yayi ma zaton ƙwarai, wani bai ma zaton mi, wani bai ma zaton alkhairi. Ina ba da kuna ganewa. To sai ya fita ya yi musu ishara na cewa su ci gaba da tasbihi sahi da yamma. To yanzu Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi addu'ar Zakariya alaihi salam, kuma ya ba shi ɗa, kuma ɗannan Yahaya a sunanai, kuma an aihe shi salum alum.
Ba ta yi asibiti ba, duk tsohonta shekara 98 ba ta yi asibiti ba. To yanzu ga Yahayan nan, Allah zai yi magana da shi. Allah na mami an ka ce,
يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا.
Sai Allah ce ya Yahaya, ya kai Yahaya, khudhil kitaba bi quwwa, ka riƙi littafin da muka baka da gaske biljit. Allah ce wa atainahu al-hukma sabiya, mun ba shi hukunci, mun ba shi ilimi da tsoron Allah da nisanta saɓon Allah yana ɗan ƙaraminsa. Shi ne malamai ka cewa tun yana ƙaraminsa, irin yana ƙarami haka, idan yara sun biyo za a biyo mai su ce ya taho mu je wurin wasa, sai ce Allah bai halicce ni don wasa ba, bai zuwa. Sai ce Allah bai halicce ni don wasa ba, sai ya ƙi zuwa, ce na ba don wasa Allah ya halicce ni ba, ku tafiye ku. Da haka shi ko irin wannan wasar ta ƙurciya ta yara ka yi, Allah ya kare shi bai aikata ba. Wa atainahu hukuma sabiya, yana ƙaramin sa aka Allah ba shi wannan, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi. Allah ya sake cewa wa hananan,
وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا.
Wa hananan min ladunna. Allah ya ce wa hananan, da kuma tausayawa ta wurinmu, jinƙai na wurinmu, ko kyauta ta wurinmu, ko baiwa ta wurinmu, duka malamai sun faɗa. Wa zakat, kuma ya munsa ya zan tsalkakakke, ya zan tsalkakakke, baya bauta ma gumaka, duk abin da asaban Allah baya yi. Wa kana taqiya, kuma ya zamo mai jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, yana jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya tsarkake shi, bai bauta ma duk abin da ba abin da ba Allah ba, duk abin da Allah bai so bai aikatawa. Bayan wannan kuma alaramma,
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Wa barran biwalidaihi, kuma ya zamo mai da'a ga mahaifansa guda biyu, Zakariya alaihi salam da mamashi. To ya zamo mai musu da'a, sauran minti 10 ko? Ya zamo mai musu da'a. Walam yakun jabbaran, kuma bai zamo jabbaran marasijin magana ba, wanda uwa kai mai magana ce ba a yi. Wani ma ya biyo ta da dutsuna baya. Ana samun 'yan yaran da aka samu haka, ko mamata ta yi mata magana ta dinga yi mata tsaki, wance in muna wanke wanke sai ta yi tsaki, ni dai an ka gani gidan ga kaza kaza kaza, jabbariya, haba haba. Wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran, bai zamo jabbaran mai saban Allah ba, mai girman kai, marashi jin magana, asiya, kuma bai zama mai saban Allah ba. Yahaya alaihi salam, malamai sun ce duk da Annabi Zakariya alaihi salam ya roƙi Allah ya bashi wannan yaron, ko da bayan rayuwa ta yi, yaron ya riƙa ya hau kujerar da shi uban yake kai ta da'awa, amma kuma a wurin da'awa ɗin sai da aka kashe yaron, uban bai mutu ba. Yahayan sai da aka kashe shi lokacin uban bai yi ba.
To haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara. Allah dai ya karɓi buƙatar, ya karɓi addu'ar Zakariya alaihi salam, kuma ya ba shi yaron, kuma an fara da'awa. To kuma haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tsara. Don haka wannan tana nuna mana cewa duk wadda adda wata buƙata, ya ke uwa da Allah bai baki aihuwa ba, to ki nace, ki tashi cikin dare, ki dan roƙon Allah, kuma ki sa duk waɗanda kika ganin ke yadda da su, ke aminta da su, su zan roƙon miki Allah. Allah yana karɓawa, kuma Allah zai ba da, Allah zai ba da. Amma ina da buƙata, kina da buƙata, muna da buƙata, mu tai mu kwancin mu, to wallahi ba mu hau hanyar da buƙatar mu za ta biya ba. Ba mu hau ba, ba mu hau ba. Duk wadda adda buƙata ta bi dare, ta yi ta ƙiyamun laili, tana roƙon Allah, ta ɗaga hannuwa tana roƙon Allah, Allah zai biya wannan buƙatar. Ya Allah, ka biya muna buƙatocinmu. Allah, ka biya muna buƙatocinmu. Allah, ka biya muna buƙatocinmu. Allah, ka share muna hawayenmu. Allah, ka share muna hawayenmu. Allah, duk abin da fi ƙarfinmu, Allah ka yi muna maganinsa. Allah, ka isan muna ga abin da ba mu da iko kai ne. Ina ganin ne ya kamata mu tsaya don yau jima'a. Eh? Ok, akwai guda ko?
والسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Allah sarki. Wassalamu alaihi ko? Amincin Allah ya ƙara tabbata ga Annabi Yahaya alaihi salam. Yoshe? Yau maulida, ranar da aka haihe shi, an haihai cikin aminci, cikin aminci aka haihai, ba cikin wahala ba. Wa yau ya mutu, kuma yana cikin aminci ranar da aka kashe shi, kuma zai tayi cikin aminci. Wa yawma yub'athu hayya, da ranar da za a tayar da shi yana raye a gaban Allah ranar kiyama, zai tashi cikin aminci. Ya Allah, ka tayar da mu cikin aminci, ya Allah. Idan ka an haihi mutum cikin aminci, an kashe cikin aminci, ya tashi cikin aminci, ai magana ta ƙare. Mu dai Allah a tashe mu cikin aminci. To wannan kenan. Kuma sai wata kissa wadda za mu shiga gobe insha Allah, tana na Maryam alaihi salam, in Allah subhanahu wa ta'ala ya gwada mana, ya ba mu iko. Muna roƙon Allah abin da muka faɗa daidai daga gare shi ne, kurakurai kuma daga gare mu ne. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka wa malam da mafificin alkhairi tare da alarammansa. Tafsirin Alƙur'ani muka saurara, tafsirin Alƙur'ani mai girma muka saurara daga bakin Ashek Alhafiz, malaminmu kuma shugaba na alarammomi na jihar Sokoto, Mallam Awal Adam Ƙaurar Sani, tare da alarammansa Bashar Hamza Gigane. Muna roƙon Allah da mu masu saurare da duk wani wanda ya taimaka ganin wannan tafsirin ya yiwu, Allah ya saka mai da mafificin alkhairi, ya haɗa huskokinmu a gidan aljanna.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا أحد يا أحد يا أحد، يا صمد يا صمد يا صمد يا صمد، يا فرد يا فرد يا فرد يا فرد، الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Ya Allah, muna tawassali da sunayenka kyakkyawa, Allah, da siffofinka maɗaukaka. Allah, muna tawassali da sunayenka kyakkyawa da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, muna tawassali da son da haka wa annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna tawassali da imanin da muka yi da kai. Ya Allah, muna tawassali da imanin da muka yi da kai. Ya Allah, yadda muka tattaru nan daban-daban, haka bukatocin mu suke daban-daban. Allah, ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mata. Allah, ka san buƙatar kowa, Allah ka biya mata. Allah, ka san matsalolin kowa, Allah ka kuranye mata. Allah, ka san matsalolin kowa, Allah ka kuranye. Ya Allah, ka biya muna bukatocinmu. Ya Allah, ka biya muna bukatocinmu. Ya Allah, ka biya muna bukatocinmu. Allah, ka magance muna damuwar da muke ciki. Allah, duk wadda a cikin damuwa, Allah ka kuranye mata ita. Allah, duk wadda a cikin wata damuwa, Allah ka kuranye mata ita. Allah, duk wadda a cikin wata damuwa, Allah ka kuranye mata ita. Allah, duk wadda a cikin wani bakin ciki, Allah ka yaye mata. Allah, duk wadda a cikin wani bakin ciki, Allah ka yaye mata. Allah ka yaye mata. Allah, in kai yaye, ka maye wurin da farin ciki. Allah, ka maye da farin ciki. Allah, ka maye da farin ciki. Allah, ka maye da farin ciki. Allah, ka azurta mu arzikin da babu talauci bayansa. Allah, ka azurta mu arzikin da babu talauci bayansa. Allah, ka azurta mu arzikin da babu talauci bayansa. Allah, hima rayuwarku albarka. Allah, hima rayuwarku albarka. Allah, hiwa 'ya'yanku albarka. Allah, hiwa 'ya'yanku albarka. Allah, hiwa mazajenku albarka. Allah, hiwa mazajenku albarka. Allah, hiwa mahaifanku albarka. Allah, hiwa mahaifanku albarka. Allah, ka yi muna albarka gaba ɗaya. Allah, ka yi ma masoyanmu albarka. Allah, ka yi muna albarka gaba ɗaya. Allah, ka lulluɓe mu da albarkarka. Allah, ka sa duk inda muke muna tare da albarkarka ya Allah. Allah, ka zamo tare da mu duk inda muke ya Allah. Ya Allah, ka buɗa muna hanyoyin alkhairinka. Ya Allah, ka buɗa muna hanyoyin arzikinka. Ya Allah, ka buɗa muna hanyoyin arzikinka. Allah, duk matar da adda matsala da mijinta, Allah ka kuranye wannan matsalar. Allah, ka dawo da su daidai ya Allah. Allah, ka daidaita. Allah, duk wadda mijinta ka ci amanar ta, Allah ka dawo da shi. Allah, duk wadda mijinta ka zalunta ta, Allah ka yi mata tsaye. Allah, duk wadda mijinta ka zalunta ta, Allah ka yi mata tsaye. Allah, ka kwato mata haƙƙinta. Allah, ka kwato mata haƙƙinta. Allah, ka kwato mata haƙƙinta. Yana so ko bai so, Allah ka tilasta shi ya bata haƙƙinta. Ya Allah, zaurun nan da muke tare da su, Allah ka kawo musu mazajen aure. Allah, ka kawo musu mazajen aure. Allah, ka zaɓa mazaje na gari ka ba su. Allah, ka zaɓa mazaje na kirki ka ba su. Allah, ka zaɓa mazaje na kirki ka ba su, masu imani, masu taƙawa, masu tausayi, masu rahama. Allah, masu ɗan maski-maski. Allah, masu ɗan maski-maski. Allah, matasanmu 'yan mata, Allah, ga sunan suna ɗaga hannaye ya Allah. Ya Allah, ka kawo musu mazaje masu albarka. Allah, ka kawo musu mazaje masu albarka. Allah, ka kawo musu mazaje masu albarka. Allah, masu imani. Allah, masu takawa. Allah, masu tausayi. Allah, masu karramawa. Allah, masu mutuntawa, masu darajanta su da su da mahaifansu. Allah, masu kawo duk abin da ake buƙata, masu kawo duk abin da ake buƙata. Allah, ba masu zagi ba, ba masu mari ba. Allah, ba masu zagi ba, ba masu mari ba. Allah, ba masu zagi ba, ba masu mari ba. Allah, ka zaɓa mutanen kirki ka ba su. Allah, ka zaɓa mutanen kirki ka ba su. Allah, masu gaskiya. Allah, masu gaskiya, ba mayaudara ba, ba maƙaryata ba, ba mazinata ba. Ya Allah, ka zaɓo ka ba su. Allah, ka zaɓo ka ba su. Allah, masu ɗan matsi matsi ya Allah. Allah, masu ɗan matsi matsi ya Allah, masu kawo abubuwan da aka buƙata ya Allah, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, marasa lafiyan da a cikin mu, Allah ka ba su lafiya. Allah, marasa lafiyan mu, Allah ka ba su lafiya.
Allah, masu lafiya Allah ka kare su, masu lafiya Allah ka kare su. Allah, matan da adda juna biyu Allah ka saukar da su lafiya, Allah ka saukar da su lafiya, Allah ka saukar da su lafiya. Allah ka sa mu abin da ka ba su albarka, Allah ka sa mu abin da ka ba su albarka. Allah, waɗanda ka buƙatar juna biyu Allah ka ba su, Allah ka ba su, Allah kai ka bai, Allah ka ba su. Allah, muna tawassali da imanin da muka yi da kai, ya Allah ka ba su. Allah ka hore musu nasu ‘'ya'ya ya Allah. Allah, in ka hore musu ka sa musu albarka. Allah, in ka hore musu ka sa musu albarka. Allah ka sa musu albarka. Allah ka taya su riko ya Allah, bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Ya Allah, duk wanda ya bada gudunmuwa ganin wannan karatun ya ci gaba, ya Allah ka taimaka masa, ya Allah ka taimaka masa. Allah ka yi masa jagora, Allah ka yi masa jagora, Allah ka yi masa jagora. Ya Allah, wannan bawan Allah da ka kula da injin da muke karatu da shi, ya Allah ka yi mai jagora. Allah ka ƙara ma rayuwa ta albarka, Allah ka ƙara ma rayuwa ta albarka, Allah ka ƙara ma rayuwar iyali ne albarka. Allah ka ƙara buɗa masa ya Allah. Allah ka azurta shi arzikin da babu talauci bayansa. Ya Allah, ka kama hannayenmu zuwa ga abin da kake so. Allah ka riƙe hannayenmu zuwa ga abin da ba ka so. Ya Allah, duk wanda a wurin ga ka azurta shi, ya Allah ka azurta mu arzikin da babu talauci bayansa. Allah ka azurta mu arzikin da babu talauci bayan.